يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 17 ko? Haka ne? Ko 18? To, 18 ga watan huɗu, shekara ta 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar ɗaya ko? Eh? 2 ga watan 11, shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, za mu tashi darasi na 80 daidai ko? 80 da? To, 82. Ni dai 80 ya nuna da biyu ko? Ko rubutun ne haka? 82. Jazakallahu khairan. To, yan uwa, a baya mun ji wasu fahimta da ya dace a ɗora ɗalibi a kai, ko ba haka ba? A ɗora musulmi a kai, a ɗora matashi a kai. Waɗannan fahimta da za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ɗabbaƙa su a aikace, da mun ga yadda za su kawo mana sauyi. Domin babu ko shakka mujtama na musulmi da ka gan shi ya saba da mujtama na kafirai, kana ganinsa ka san ya saba. Haka kuma mujtama na Ahlus Sunna ya saba da mujtama na waɗanda suke 'yan bid'a da dukkanin nau'o'insu. Jama'a, muna gane wannan? Idan ka je mujtama da yake da tarbiyya, za ka ga ya saba da inda ba nan ba. Duk da cewa a yanzu ana fakewa da sunan 'yanci ana kawo wa mutane rashin mutunci. Ban san ko kun fahimta ba. Idan da ana da 'yancin da gaske, ina nufin musulmai, idan suka yi wa kansu tsari, suka hana a sha taba a unguwarsu, suka hana a yi lido, duk wani nau'i na fitsara, su Bet Naija duk suka hana, da ka shigo yankin waɗanda suke da tarbiyya za ka ga ya bambanta da yankin waɗanda ba su da tarbiyya. Muna ganewa? To, amma idan aka shigo da sunan 'yanci, aka ce kowa yana da 'yancin ya iskance, ba shine 'yancin demokradiyya ba? Kowa yana da 'yanci ya lalace. To, da zai lalace shi kadai ba haka muka so ba, amma da sauƙi akan ya lalace ya lalata mu, ya lalace ya lalata 'ya'yanmu. Kuna ganewa jama'a? Bari ba mu misali ɗaya sai mu shiga karatu. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kai wani samame kwanan nan a wani gida ko wani yanki da ake baɗala, ana yin abin da bai dace ba na lalata. Aka samu dama aka kama mata da dama da maza waɗanda suke aikata abin da suka ga dama. Bayan an kai wannan sumame, sai aka samu kaso 80 ko 90 ana sa rai na matan da aka kama a cikin wannan harka, ban so in buɗe ta, Hausawa ne musulmai 'yan arewa, Hausa Fulani. Sannan waɗanda iyayensu suka tura su karatu ne, suka wuce karatu.
Ka shimfiɗa abin da ka shimfiɗa, ana zuba maka kuɗi. Saboda gwargwadon jahilcin mutum, gwargwadon yadda za a yaudare shi, saboda rashin sanin addini. So da haka yake cewa sanin Allah da kuma bautar Allah shi kadai. Wa kaifa ta'alafu quluba ha'ula'i al-afradi? Ta ya za a yi kai ya haɗu, zukata su haɗu, wa ya tarabatu hadha al-mujtama, wannan society, yanayin gari ya samu haɗuwar kai, ma'a hadhihi al-aqaid al-batila, tare da irin waɗannan munanan aƙidu? Ba kuna ganin bidiyon wanda tijo ba a bakin kabari ya je na barhama, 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 barhama? Ba haka yake yi ba? Yanzu inda ba wannan bidiyon sai su ce ƙarya ne. Ga dattijo zaune a bakin kabari yana barhama, barhama, barhama. Yanzu misali abinda aka yi da a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna na Kano, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Duk mutumin Allah idan ya ga ana saba wa Allah, ta'khudhuhu alhamiyya, kishi zai kama shi. Abin da ya faru kenan a Madina. Malaman biɗa sun koyar da wasu mata biɗa, ana kallon kabarin Annabi ana roƙonsa. Shi ko Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab Abdallah da ya gani sai wa matan nan faɗa a matsayinsa na uba, domin shi uba ne. Ya musu faɗa, ya nuna musu alƙibla ake kallo da addu'a, shine abin da ya tabbata. Ba a zuwa kallon kabarin Annabi ko kallon kabarin wani wali ko wani mutum da sunan roƙonsa. Ba a kallon wani kabari sai dai a kalli alƙibla, don haka Annabin ya karantar. To wannan faɗan da yake masu, sai wasu na ɗauka shi a bidiyo. Ka san yanzu ko numfashi kake yi sai wani ɗauke ka bidiyo. A ƙwarai kuwa, da za ka tsaya da matarka kuna magana, musamman daidai lokacin kana miƙa mata kuɗi, sai wani ya ƙil ya ɗau hoto ce, kaga rana kaza ganin shi ne ya miƙa wa mace kuɗi. Wannan ɗauke-ɗauke ya zama mana bala'i. To wannan abin da aka yi, aka ɗauke shi aka yaɗa a matsayin yawo, mata kaza yana ta musu faɗa. To ba za a yi musu faɗa ba? Da ma suka samu wanda ya musu faɗa, su gode wa Allah. Jama'a, muna fahimta? Kullum nakan ba da wannan a matsayin alkhairi. Wani lokaci ana ziyara da ake kaiwa kabarin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa masallacin Madina mun sai na da ƙofofi da yawa. In ka shiga ta nan, ƙarshe ta can zaka fita, ba lalle ba ne ka dawo ƙofar da kake. Don haka mafi yawa mutum zai sanya takalminsa a hannu ya riƙe, in ya fita inda ya fita sai ya tafi. Wani lokaci ina ɗauke da takalmi na haka, na riƙe shi, ina riƙe da shi. Ɗaya daga cikin malamansu, Allah ya saka masa da alkhairi, na zo daidai kabarin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ina zuwa sai ko ya taso min, sai ce, "Ya ɗan uwa," sai ce, "Ta'addab fa innaka inda kabarin Nabi, ka yi ladabi, nan kabarin Annabi ne, wannan takalmi ne, ya kamata takalmin yana ƙasa." Wallahi ban san lokacin na saki takalmin ba. Bai taimake ni ba, kuma ni abin bai zo min a rai ba, kawai ni dai na matsa takalmi na kare bacci, iyakarta kenan. Kuma ya faɗakar da ni a lokacin da aka samu wasu mutum biyu sun zauna daidai kabarin nan, sun ƙi yin gaba, sun haɗa cinkoso, suna ta kiran sunan Annabi kamar suna neman wani abu Annabi ya musu. Malamin nan ya ce musu, "Ba a haka, ku yi gaba." Ya wa'azi suka ƙi ji. Ga wasu ɗirka ɗirkan askar guda biyu kawai musu haka suka zo, yadda ka san mutum yana ɗaukar yan bebi. Tuni babu inda ya sauke su sai wajen masallaci. Mutum ɗaya ya rungume su biyu haka, ya rungume su, ai ya kiwatu. Haba mala, ya rungume su aka yi waje. Kaga ni na ji wa'azi na zauna lafiya, ko ba haka ba? Wayannan ba su ji wa'azi ba, kuma lokaci ɗaya abin ya faru. Abin da nake so in kawo a nan shine, babu wanda baya iya yin kuskure, a yi masa gyara. Yanzu wannan da ya gani na riƙe takalmi, bai kamata a riƙe takalmin a ɗaga ba. Akwai abubuwan da in ka zo kabarin Annabi bai kamata ka yi ba, kuma abu ne da ka sani, amma wani abin yana iya fakuwa gare ka, ka yi mantuwa, sai a tunatar da kai. Dama don me aka ce a yi tunatarwa? Ba don haka ba? Wannan da ni ya faru, kuma ni ma mai wa'azin ne, kuma aka yi wa mai wa'azi wa'azi, ko ba haka ba? To idan Allah ya azurta ka da wanda zai maka gyara, shi yasa mutum irin shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wallahi zamansa cikin al'umma alkhairi yana da wahala Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a na Najeriya, shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah, ya ga kaya abu a idonsa na ba daidai ba ya ƙyale ka. Wannan shine uba, ba wanda zai koma gefe yana cinno maka wuta ba. Wannan bai da amfani. To kaji, Allah ta'ala ya dora ma kan daidai. Yake cewa ba yadda za a yi kai ya haɗu, a samu haɗuwar zuciya tare da saɓanin aƙida, ma ikhtilafil aqaid, alhali aƙida ta saba. In dai aƙida ta saba, tafiya ta watse. Thumma kaifa taqumu bihim dawlatul islam? Ta ya za a yi a kafa gwamnatin musulunci? Wa yarfa'una rayatal malikil allam, a ɗaga tutar Allah a bayan ƙasa, ma hadhihi al-aqaid al-batila, da irin wa'annan aqidu na ƙarya, al-mukhalafati li aqidati salaf, aqidun da suka sabawa aqidar salaf. Wallahi duk wanda ba su da aqida baka iya kafa gwamnati da su, ko da ka so ba za su taimaka ba. Wal khilafatu hina ta'udu, a lokacin da kujeran manzan Allah ta khalifanci za ta dawo, labudda an ta'uda ala minhajin nubuwa, dole za ta dawo ne akan tsarin manzan Allah. Fala budda min jam'in nasi alal aqidati sahiha. Don haka in ma ana so kujerar annabi ta dawo, dole a haɗo kan mutane a ɗora su akan aƙida ingantatta. Ana ganewa? A janyo mutane a ɗora su akan aƙida ingantatta. Malam, ka duba Ahlus Sunna da arzikin da Allah ya mana, amma yana da wahala ka samu gidan rediyo ɗaya da ake karanta littafin aƙida a garin nan. A nan garin dai a sa littafin aƙida a wani gidan rediyo, mu biya kuɗi a karanta, duniya ta ji aƙida. Ana ganewa ai? Duniya ta ji aƙida, duniya ta ji hujjoji. To amma ina? To kaji, ina? Malam, kana karatu a masallacin Ahlus Sunna ana cewa kayi zafi, yadda ka san wani ruwa, wai kayi zafi. Ai aƙida haka take, in aka zo kanta dole haka take, musamman ka karanta alwala'u wal bara. Idan muna tare muna tare, in ba mu tare ba mu tare. Idan kalifanci ya dawo, zai dawo ne akan aƙida ingantatta. Dole a haɗa kan mutane akan ingantatta aƙida, domin ko da kanmu ya haɗu akan aƙida ba ingantatta ba, an jima kaɗan za mu watsi, an jima kaɗan za mu ƙara watsewa. Wata amiqul imani billahi azza wa jalla, da dasa da zurfafa imani da Allah mai girma da ɗaukaka, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar lahira, wal qadar da kuma kaddara. Duk mutane su samu wannan fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wa tahdhirul afradi, da tsawatawa ɗaiɗaikun mutane, wa tahsinihim, da katange su, min al aqaidil batila, daga dukkan wata aqida batatta, wal aqwalil atila, da maganganu wanda suke batattu. Yan uwa, muna da bakuncin babban malami mai da'awa, kuma duk wanda yake hawa akan social media ya san wannan bawan Allah. Babu abin da zan faɗa akan shi sai dai in ba shi dama ya yi duk bayanin da zai yi akan karan kansa kafin a samu lokacin da ya dace zo, don yanzu mu faja a yi ganinsa kawai ne. To gaskiya wannan ziyarar mun gode, amma ba mu karɓa ba sai malam ya zo zuwa na musamman. Mun san zai zo, a sanar da 'yan uwa zai zo don ya zo ya baje abin da zai baje mana na alkhairai da ke cikin angaren malam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوالي الكبير المتعال المنشئ السحاب الثقال الواصف نفسه بشدة المحال، والصلاة والسلام على منقذ الناس من الضلال الموصوف بحسن الحال المتكلم بأجمل من الآل، وبعد، أحييكم بتحية تحية طيبة مباركة معاونة في كتاب الله عز وجل، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan gaisuwa ta musulunci wadda ta gabata, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa da ƙarfin ikonsa da ƙarfin mulkinsa ya ƙaddara, Allah Ubangiji ya ƙaddara na kawo ziyara wajen katafaren babban shehin malaminmu Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya. Wannan gwagwarmaya da ake ta yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a mizani.
Ko kuma yanda ake ba da lokaci a zauna a saurari karantarwa, Allah Ubangiji ya tattara mu da mu da ku duka, ya ɗura mu ya kuma zazzage mu a gida na aljanna. Wallahi malam, tabbas kamar yadda kuka faɗi ne, bai san zan zo ba. Abinda na sani dai, kusan ranar Asabar ko Lahadi mun yi mitin tare da shi a jihar Kaduna. To kuma Allah Ubangiji ya kaddara na shigo Abuja, na bincika aka ce yake darasi, na ce to insha Allahu malam sai dai ya ganni. Shi ne yake cewa ya ban sanar da shi ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani duniya da lahira. Wannan aƙida kuma a ci gaba da zazzage mana ita, mu ci gaba da kwasa, mu ma muna ƙara nausa da ita gaba. To gaskiya yan uwa, yan kalmomi da zan yi abin ya min nauyi gaskiya a gaban malami na a ci zan abin nan. La iyaka dai kawai sun ce tafiya suke da mu, suna ɗan nunnuna mana, saboda wata rana in ba sa nan mu ma mu ɗan kama, mu ma mu ɗan faɗi yan kalmomin dai. An ce da ba dan ɗan koyo ba da gwani ya ƙare. To tafiya suke da mu suna ɗan nuna mana wannan hanyar, musamman akan abin da ya shafi aƙida. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana. Ita wannan aƙida babban lamari ce, wallahi tallahi babban lamari ce. Kamar yadda malam ya faɗi, ya ce sai ga an daɗe amma ba a samu wuri an ware musamman ana ta karantar da ita ba. Wannan ƙungiyar mai albarka ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, izzar da ta samu da ɗaukakar da ta samu, wallahi sakamakon karantar da tauhidi ne. Duk wanda ya santa kwana da lungu da saƙo da tudu da kwazazzabo, to aikinta kenan aƙida. Ai ko farkon musulunci abin da ya faru kenan. Ai an ɗibi lokaci ba a fara sallah ba. Me ake yi? Kawai ka fahimci kalmar la ilaha illallahu. Innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallahu yastakbirun. Ai sun kasance idan aka zo ana ce masu ku ce la ilaha illallah, ku kadaita Allah, yastakbirun, sai su riƙa girman kai, dan sun san ma'anar sirrin da ke cikin kalmar. Kai ne yanzu da ka ɗauke ta ana ƙoƙarin ka ƙara riƙe abinka ka gyara ta, kake ɗaukar ta wasa. Wani katafaren shehin malami a Doktor Al'uraishi, a cikin wani littafinsa Irkan Ma'ana, ya kawo wata kisa mai ban sha'awa. Yana karantar da ɗaliban shi a cikin wannan littafi na wato ainihin aƙida na tauhidi. Yana ta karantar da su, in ya gama sai ya koma a sako, in ya gama sai ya ƙara koma. Suka rabo suka ce, "Malam, to ai wannan littafi fa mun riga mun fahimce shi." Ya ce, "Kun riga kun gane?" Ya ce, "Amala ai an riga an iya, kowa ya riga ya fahimta." Ya ce, "To shikenan, sai a sa wani littafin." Aka ɗauko wani littafin aka sa. Ya zo ya zauna, sai ya ce, "To akwai wani abu da ya faru." Suka ce, "To malam, me ya faru?" Ya ce, "To wata rana wani katafaren mai kuɗi, wani katafaren international business tycoon, ya gina wani katafaren gida, ya sa fanka da AC da tile da interlock da 3 terrazzo da marble, ya gyara gida lafiyayye. Amma wannan mutumi da ya je a cikin wannan gida, kawai sai ya je wannan abin da ya je a wannan gida, kawai shi kenan sai aljanu suka je suna firgita shi a cikin gidan. Sai ya zo yana ba da labari, sai aka ba shi shawara, aka ce, to ka je ka samu rago ka yanka masu su sha jini, da niyyar haka za su ƙyale ka ka zauna a gidan. Kuma ya je nemo rago ya zo ya yanka masu. Mutane suka yi shiru kamar yadda kuka yi shiru, mutane suka yi shiru. Ya ce, to shikenan. Gobe yana dawowa ya zo ya zauna, sai ya ce, ka jama'a ku yi haƙuri, labarin nan na jiya mun kafa kwamitin bincike, an binciko, labarin nan ba haka yake ba. Yaya yake labarin nan? Ya ce, ai wannan katafaren mai kuɗi a cikin wannan gidan ya je ya zauna a cikin wannan gidan, ya zina da mahaifiyar da ta haife shi. Kamar yadda kuka yi inna lillahi haka suka yi. Ya ce, to jiya na gaya maku cewa ya je ya yanka masa rago, ba ku ce komai ba, amma yanzu an ce ya yi zina da mahaifiyar shi, mai an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To abin da ya jiya me yayi? Shirka da Allah. Da zai mutu a daidai lokacin nan, jahannama kawai zai tafi, babu shakka kawai jahannama zai tafi. Amma wannan zina da mahaifiyar shi da yayi kaba'ira ne daga cikin kaba'iran laifuka, in Allah ya so sai ya yafe mashi ko ma istighfari in bai yi ba. To mu yanda lamarin yake, babban laifi sai mu zo mu kankantar da shi, ka ta fara laifin kuma babban kuma sai mu zo mu kankantar da shi, ɗan ƙarami kuma sai mu cicciɓe shi sai mu sama da shi.
To wannan kalmar shahada shine makasudin da ta sa aka turo annabawa. Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya ce haƙiƙa mun tayar da annabi wato ainihin a cikin kowace al'umma. Allah ya tayar da wato ainihin annabi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam yawan waɗannan annabawa, wasu ma saboda tsabagen jajjagen dimbin burabuskon alkubus ɗin yawansu. To Allah maɗaukakin sarki ma bai ba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su ba, dan Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqasushum alayk. Yace wasu annabawan mun baka tarihin su, wasu kuma ba mu baka tarihin su ba saboda tsabagen yawan su. Yanzu malam ya karanta mana an ba da guda nawa? Guda 25. Suratul An'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna alal alamin. In ka lissafa za su baka guda 18 a Suratul An'am. Na 19 Allah maɗaukakin sarki ce inna Allah astafa Adama, mun samu na 19. Na 20 Allah ya ce wa ila adin akhahum Huda wa ila samuda akhahum Saliha wa ila Madayna akhahum Shu'aiba. Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifil, ga can mun samu. Allah ya ce wa zkur fil kitabi Idris, gashi nan shine na nawa? Shine na 20 da wato ainihin huɗu. Na 25 Allah maɗaukakin sarki ya ce Muhammadur Rasulullah. To waɗannan annabawa su ne guda wato ainihin 25 da Allah maɗaukakin sarki ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka mun qablu wa rusulan lam naqasushum alayk. Wasu ya bashi labarin su, don waɗannan guda 25 ɗin da aka bashi labarin su, duk iya tambayoyin da zaka yi to ba za su wuce me ba, ba za su wuce waɗannan guda wato ainihin 25 ɗin ba. Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya bashi me? Sai ya bashi tarihin su. Ina fata mun fahimta. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Manzannin aikin suna cewa mutane su tsaya su bauta ma Allah, su tsarkake Allah da tauhidi. An ibudullaha wajtanibu tagut, sannan mutane su nisanci dagutu. Duk abin da ake bauta mawa banda Allah, to wannan abin ana ce mashi dagutu. Mutane su iya to, amma saboda irin bayanai da annabawan nan da zalakarsu da fasaharsu, haka waɗannan annabawa suka dinga bayani. Amma daga ciki Allah ya ce faminhum man hadallah, akwai wanda Allah maɗaukakin sarki ya so shi ya karɓi wannan me, ya karɓi wannan wato ainihin wa'azi da ake masu. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai kuma wanda bata ta tabbata a gare shi, wato bata ta tabbata a gare shi. Kaga dai irin wa'azin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma ɗan shi Kal'an ya karɓa? Bai karɓa ba. Matar shi ta karɓa? Bata karɓa ba. Haka ma shi ma wato ainihin Annabi Ludu, shi ma duk wa'azin da ya yi matar shi ta karɓa? Bata karɓa ba. To don haka shi yasa malamai suka ce ai shiriyan mata ka saka kashi uku: akwai hidaya irshadiyya, akwai hidaya taufiqiyya, akwai hidaya amma. Wace hidaya ce amma? Ita ce wadda Allah maɗaukakin sarki ce sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Shine wanda ya kaddara halitta kuma ya shiryar da ita. Ita wannan shiryar duk wani ɗan adam na doron duniya an bashi ita. Hatta tsuntsaye da kuciya da kyabebe da maulu-maulu da kake gani an ba su wannan shiryar. Yanzu a yanzu yanzu nan za a ga dabba ta yi kwai a saman bishiyoyin da duk yawansu kake gani, amma duk yawan bishiyoyin nan za ta tashi ta tafi neman abinci, amma duk yawan bishiyoyin nan sai ta bi kwana da lungu da saƙo da basirar da Allah ya bata da shiryawar da Allah ya mata, sai ta gano inda ta yi wannan kwan. Yanzu nan mace za ta haifi yaro, ta haifi yaron nan, a wanke shi a miƙa mata a ce ta bashi mai, ta bashi nono ya sha. Waye ya shirya da wannan yaron cewa nono in ya tashi zuƙa zai yi sannan ya zuƙo ya sha, ba cizon ta zai yi ba? Waye ya shirya da shi? Allah maɗaukakin sarki. Malamai suka ce wannan ita ta hidaya amma. Hidaya ta biyu ita ce ake ce wato ainihin hidaya irshadiya, a nuna maka daidai, a nuna maka abin da ba daidai ba. Gashi nan su malam suna ta iya bakin ƙoƙarinsu.
Kullum a fahimtar da kai, a nuna ma abu kaza shine daidai, abu kaza shine ba daidai ba, wannan shine musulunci, wannan shine kafirci, wannan shine sunna, wannan ita ce bid'a, wannan shine kafirci, wannan shine musulunci, wannan shine tauhidi, wannan shine shirka. To kullum aikin da wato ainihin annabawa suke yi kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam latahdi, kana shiryawa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A can gaba kuma Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A suratul wato ainihin Ra'ad Allah ya ce wa likulli qaumin had. Allah ya ce a kowace mutane ma, a kowace alƙarya, a kowace jama'a akwai mutane masu shiryawa, akwai mutane masu tsayawa suna wa'azi, suna bayani. Can cikin suratul Araf Allah ya ce wa mimman khalaqana, daga cikin bayan Allah waɗanda muka halitta, Allah ya ce ummatun, akwai wata al'umma yahduna bil haqi, da kuma suke ta wa'azi suna shiryar da mutane zuwa ga gaskiya. Allah ya ce wa min qaumi Musa, cikin al'umma ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce ummatun, Allah ya ce akwai wata al'umma yahduna bil haqi, da ita ma take shiryawa zuwa ga me? Zuwa ga wato ainihin gaskiya. Allah ya ce kowace al'umma ma wa likulli qaumin hadin. Allah ya ce a kowace alƙarya, a kowace jama'an gari, Allah madaukakin sarki ya ce ya shanya wato ainihin mai shiriya wanda zai riƙa bi yana gaya masa ga daidai, ga abin da ba daidai ba. To me ake son su riƙe? Su dai riƙe wannan kalmar shahada, shine makasudin turo annabawan ya masa bayani. Hidaya ta uku ita ce hidaya taufiƙiya. Yanzu duk bayanin nan da malam ya ta yi, har a ware a ce ko karatun ya zafi, to a karantar da kai abin ya ɗaje taso ya shiga tantanin makwallatan ɗawisin zuciyarka, ka yadda da abin ya zamanto gaskiya, ka riƙe shi ya zauna a cikin zuciyarka. To na rantse muku da Allah, wannan shari'a Allah kaɗai ke ba da ita. Yanzu wani na nan ban kaɗaiɗe ne, an kaɗaiɗe ne, da zai ja baya ma wani dukan nushi, wallahi sai ya ma duka tafiya Indiya, don dingarin nan ba asibitin da za a anshe ka. Amma wallahi bai samu wannan kalmar shahada ba. Ko ya same ta? Ashe dai ba ƙarfi ke badawa ba, Allah ne ke datar da kai da ka yadda ka amsa ka bi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan babban sa ya tsaya yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi wa'azin. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, ya ce kai baka shiryar da wanda kake so da kanka. Wannan kalmar shahadan ya karɓe ta ya tura. Allah ya ce ni sai na yi izini, wanda na ga dama zan bashi ita ya zauna a cikin zuciyar shi, ta nemi guri ta zauna. Walakin laha ya hadi man ya sha. Allah ya ce shi yake shirye da me? Shi yake shirye da wato ainihin wanda wato ainihin ya ga dama. Ina fata mun fahimta. A can cikin suratul Baqara Allah ya ce laisa alayka hudahum. Allah ya ce shirye su ba a hannunka take ba, walakin laha ya hadi man ya sha. Allah shi ke shirye da me? Shi ke shirye da wanda wato ainihin ya ga dama. Kenan idan muka duba, don ku lura da ayoyin daban, a can gurin Allah maɗaukakin sarki cikin suratul Shura Allah ya ce wa innaka latahdi, lalle kai kana shiryawa. Can kuma Allah ya ce innaka latahdi. Sai ka ga ayoyin kamar sun yi karo da juna. Sai malamai suka ce ba karo suka yi da juna ba, shirya ce guda biyu, waccan irshadiya, waccan taufiqiya. Malam a yi haƙuri, zan tsaya nan kada in cika magana gaban malami na. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana. Dama aya ɗaya na ce zan fassara mana, walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut faminhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi dalala. Allah madaukakin sarki ce daga ciki akwai inda kuma batan ta riga ta tabbata gare su. Allah ya ce fasiru fil ardi, kayi tafiya a ban ƙasa, duk in ka je zaka ga abubuwa daban-daban, zaka ga waɗanda batan nan ta faɗi gare su. To haza balagullin nasi, saƙo ne Allah ya turo ya ce zuwa isar da shi zuwa ga bayan Allah. Gashi nan su malam suna ta isarwa. Waliyan zarubihi, domin a gargaɗi mutane fa, waliya'lamu, domin su san annama huwa ilahun wahidin, cewa duk rigimar da ake wa babu abun bauta da cancanta sai Allah. Don haka ba za a zo a haɗu ba da wanda bai ƙoƙari ya kaɗaita Allah ba, da wanda kuma shi cikin kaɗaita Allah yana ganin akwai wani abu wanda Allah ba zai iya ba. Ai ko su ma Qurayshawa abin da suka ce kenan, aj'alal alihata ilahan wahida. Suka ce to yanzu sai a zo a sanya abun bauta guda ɗaya Kai, inna haza la shay'un ujafa, ba fa zai iya mana ba fa. Shi kaɗai zai iya ɗaukar mu? Muna da gumaka guda 360, akwai masu Lata, Manata, Uzza, Hubal, kowane gida da irin nasu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yan uwa, waɗannan fa su ne matasan da ƙungiyar Izala ta kyankyaso. Kaga ƙungiyoyin bid'a suna da sauran aiki. Eh, da kaga wani ya yi sanyi haka, to fa wani ya daɗe da tashi. An fahimta ko? Za a ga duk lokacin da muka yi baƙin malamai, muna so su ɗan ce wani abu. To dalilai ne da dama. Daga cikin waɗannan dalilai, kowane mutum akwai baiwar da Allah ya masa. Ana gane wannan? Sannan akwai sada zumunci a ciki, sannan akwai ƙarfafa gwiwa a ciki, cewa aikin nan fa ba ni kaɗai ba, akwai wanda ya tara wani wurin, na tara nan, wancan ya tara can. Idan na san ina da wani da irin makaman da ya tanada, kamar yadda muka ji an fara zube mana su, shi ma ya tara wata kwana, wancan ya tara wata kwana, hankali na zai kwanta. Domin idan na yau kora aka can wurin, na san za a kaɗo shi. Idan wancan yau kora aka, jama'a muna gane wannan? To akwai hikimomi sosai da yawa. In ana karatu an sa littafi, in aka yi bako aka ba shi dama ya magana, na san wasu 'yan uwa sukan ji ba haka suka so ba, karatu ya tsaya. To yanzu wannan karatun da aka yi, wallahi ni dai na ƙaru, ni tukuna na ƙaru. Wala Allah kai baka ji abin da ka ƙaru ba, to in ma baka ƙaru ba kai, to ka samu lada. Eh, amma ni na ƙaru kuma na ƙara samun ƙwarin gwiwa akan cewa wannan aiki dai, to lallai bakin rai bakin fama. Muna roƙon Allah ta'ala waɗannan matasa Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma abin da zan rufe mana da shi, wato ƙarin zaburarwa ne. Ka sani kai wakili ne na Annabi Muhammad, kuma ka ɗauka aikin nan na manzan Allah ne. Yanzu kai ake saurare, da me za ka taimaka wa Annabi? Eh, da me za ka taimaka wa Annabi? Wace gudunmuwa za ka bayar? Kar ka riƙa tsammanin a'a kai ba ka da abin da za ka yi. Kana da abin da za ka yi, kana da abin da za ka yi, kana da gudunmuwar da za ka bayar. Alal aƙalli wannan abun ka tattara 'ya'yanka ka koya musu wannan saƙon, ka yi mana aiki. Maimakon ka turo mana su cikin gari a kwali a fanko, ba abin da za su iya yi. A'a, su iya gane wanda suka gane. To Allah ya ɗora mu akan daidai. Na ga kamar ana ta yawo da 'yan takardu, kila a ce Allah ya sa duka addu'o'i ne. Wa alaikum salam. E, ai zan koma kan shi sai ya faɗi. Ai na ƙyale shi faɗi sunansa da kansa, don abin da yasa bai kamata a ce ahalus sunna bai san shi ba, musamman masu hawa TikTok. Ana ganewa? Wannan TikTok da kuke gani shedan ne, wallahi ina gaya muku, kuma an yo shi ne don ƙulla mana sharri. Kafar TikTok, wallahi TikTok da kake gani ba ƙaramar masifa ba ce, amma kuma Allah ya taimake mu mun shige ta da kafar dama. Don yanzu haka ina da karatu a TikTok, na san insha Allah ya fi 5,000 kawai. Wannan na takaita ne, su sun yi kafar amma kuma tana mana amfani. Muna gane wannan? Da yake ban daɗe da farawa ba, ni followers ɗin ba su fi 70,000 ba a dai account ɗaya. Daga baya na gano, da na daɗe da ganowa da ina cikin 'yan miliyan kaza, amma sannu ba ta me ba ta hana zuwa. Don haka a kullum za ka ga ana bin wannan abin, ana kallo, ana amfana, saƙon yana isa. Wani ma yana scrolling kawai zai gani, zai ce bari in ɗan ji abin da wannan mai wannan yake cewa. Daga nan inda rabo sai ya faɗo sunna. Yadda ka san tarko na kama tsuntsu, haka sunnan nan ke kame. Muna ganewa ko? To wannan bawan Allah wanda zai gaya mana sunansa kuma ya faɗi inda ya zo, kullum za ka same shi yana karantarwa ba dare ba rana. Wallahi ni kaɗai nakan yi mamakin ƙoƙarinsa, da yake dai matashi ne, kila bai wuce mata uku ba yanzu ya fara. Ana fahimta ko? Tunda matashi ne yanzu ya fara, to sun fi mu lokaci, amma mu tunda an riga an duka, shekaru sun tafi ko? To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mutane bayan Allah na wannan masallaci na Abu Dharr Ghifari a nan Garki, Kuma kamar yadda malam zai iya gani, al'umma ce mai son addini, mai son sunnan manzon Allah. Domin yadda muka yi latti yau sakamakon gosulo da ya riƙe mu, ana sallah muna ji, amma gosulo ya riƙe mu ba mu iya karasowa ba. To amma 'yan uwa suka zauna a masallaci suka ci gaba da yin ibadu da ake na azkar, kuma haka ake kullum in dai za a yi karatu, alhamdulillah, ana mai da hankali kuma ana zama, wala uzakki alallahi ahadan. To suna so su san sunan malam, daga wani gari malam ya zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To waladi ya ki gaya muku, ya ce sai na faɗi da kaina. To amma dai ai kun san garin mu ɗaya da malam. Sunana Jamilu Tahir Maraban Jos Kaduna. Insha Allah sunana Jamilu Tahir Maraban Jos Kaduna. Allah ya tsaya da garin mu ɗaya da malam, kuma muna nan Allah ya tsaya da tare da su, wato ainihin mutane dai ana ta ɗan gwagwarmaya, ana ta faɗi tashi. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana waɗannan ayyuka da muke yin, Allah ya so ya yarda.
To jama'a, kun ji sunan Sheikh ko? Eh? To ran da zai dawo za mu tattauna da shi sai mu gaya wa 'yan uwa. An fahimta ko? Sai ya duba ya ga ran da yake yana yawan shigowa. To duk ran da ya shigo, kamar yadda ne muku alkawari a wannan masallaci, insha Allahu cikin manyan malamanmu duka gaba ɗaya wanda ya shigo irin haka, in dai mun sani, to za mu yi ƙoƙarin mu jawo shi don ku amfana. An fahimci wannan? Yawwa, ba don komai ba, domin kuna mai da hankali akan addini. To muna roƙon Allah Ta'ala ya ba da sabati. Malam ya shigo gari, idan zai wasu kwanaki har za a iya samun dama a zo, insha Allah za a ji ko wannan karan ma. In kuma ba a iya samun wanda ban Allah da marar qadima in ya zo, insha Allah za mu zo da shi da sauran 'yan uwa ma da suke shigowa. Wani lokaci sukan zo da yawa sai su karkasu. To mu idan suka karkasu sai mu tattaro su, ko ba haka ba? Sai mu kawo su masallaci, sai ga inda aiki yake kuma ga masoya manzan Allah, ana buƙatar karatu, don haka a zo a ainihin ba da karatu. To yan uwa, kamar yadda kullum muke yin irin wa'annan nasiha ko wasiya gare mu, mu yi iya abin da muke iya mu zama jakadu na manzan Allah, masu isar da saƙo na manzan Allah. A ko ina ka samu kanka, a ko ina ka samu kanka, ka yi ƙoƙari me kake yi. Idan ba kai kake karatun ba, ka zama mai saurare. Idan ba ka zama mai saurare ba, ka zama kawai kai aikinka ka isar da saƙon. Yanzu akwai matasan da sun ɗora wa kansu buɗe shafuka suna loda karatun malamai. Akwai wani ɗan uwa ɗan Nijar, ba zan iya riƙe sunansa ba, mutumin Nijar ne, yana da wani shafi babba a TikTok, aƙalla yana da followers sama da 280. To don haka duk abin da ya jefa a cikin kwana ɗaya biyu sai ka ga sama da mutum 100,000, 50,000 duk an kalla, an bibiyi wannan saƙon. To wannan bawan Allah ina cikin wanda in ban zama na ɗaya ba zan zama na biyu. Duk karatuttukan da na yi wasu lokaci a nan nake gani, kuma ni ban san shi ba, ba kuma ni nake tura masa ba, a'a, shi ɗaukan marai ya yi. Duk lokacin da aka yi zai sauke karatun kuma ya datsa shi yadda ya dace, ya tura shi ba da nauyinsa ba, kaɗan kaɗan. E wa ma nunazziluhu illa bi kaɗan kaɗan yake saukar da shi yana bayarwa, kuma al'umma suna samun ainihin fa'ida. Jama'a, muna gane wannan? So akwai hanyoyi da yawa da zaka ba da gudunmuwa. Wallahi wannan da muke gani yana iya fin mu samun lada, saboda gwargwadon aikinka gwargwadon me samun ladanka, domin ya kai karatun inda kai baka iya kai shi, ya isar da saƙon inda baka iya isar da shi. Don haka ‘yan uwa, kowa yana da rawar da zai taka wadda za ta matsar da addinin nan gaba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai. Ina ganin ba tambayoyi, na ga babban yaya na can. To bari a kira sallah kafin aiko, ko a fara yi kafin kiran sallah? Yawwa, a kira sallah. Eh, a kira. Za mu yi amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyar mu ga shugaba na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a nan Najeriya, kuma sannan shugaba na dukkanin ƙungiyoyin ahli sunna na Afirka, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau. Muna isan masa da ta'aziyya ta musamman bisa rasuwan babban malami Sheikh Shu'aibu Muhammad, shugaban Alkitabu wa Sunna na Jamhuriyar Nijar, wanda Allah ya masa rasuwa yau bayan gajeruwar rashin lafiya.
To muna kuma miƙa ta'aziyya ga al'ummar Nijar gaba ɗaya. Muna musu ta'aziyya na wannan rashi da aka yi mana, kuma wannan rashi ba nasu ba ne su kaɗai, rashi ne namu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ji kan wannan babban malami kuma shugaba, uba jagora, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya maye bayansa da wanda ya fi shi alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara haɗa kan dukkanin ahalus sunna, kuma yanda Allah ya azurta su da mutuwa akan tafarkin sunna, mu ma muna roƙon Allah ya mana irin wannan arziki, ya azurta mu da cikawa da imani akan wannan tafarki na kira zuwa ga sunna. To masha Allah.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai tambaya yake cewa kan bayanin da malam ya yi a baya cewa hanyar wancan daban, hanyar mu daban. Ke cewa to yana da yayan mahaifinsa Kirista ne, so ranar Lahadi zai iya gaya masa cewa house service kamar yadda su ma suke gaya ma musulmai ranar Juma'a?
To in kana da ɗan uwa Kirista ko kana da ɗan uwa ɗan bid'a, babu ko shakka ba ka yi wa mutum tahani'a a kan saɓon Allah. Wannan baya halatta. Kai wa na murna ko ka jinjina masa akan saɓon Allah. Misali kamar ranar Juma'a ya ce maka happy Friday, kai kuma ka ce mai happy Sunday. A'a, kar ka ce happy Sunday. Ana ganewa? Idan ya ce maka happy Sallah, ba za ka ce masa happy Christmas ba. Kai baka ma san yana yi ba, domin abu ne da ya shafe shi. Ana ganewa? Sannan ɗan bidi'a in ya dawo wajen maulidi baka mai sannu da zuwa. Hakanan idan ɗan shi'a ya dawo daga tattaki, ya tattake ko an tattake shi, baka mai barka da zuwa, domin abin da ya je kai a wurinka ba addini ba ne, kuma baka yarda da shi ba. Don haka tunda baka yarda da shi ba, za ka yi masa murna akan wannan abin da yake yi ba. Jama'a muna fahimta? Don haka akwai abubuwa da yawa da in sun yi ba ka yi musu kuma za ka zauna lafiya. Eh, ni ranakun in sun zagayo kyam nake haɗuwa da mutum, good morning mu yi ta mu ƙare. A good morning take karewa, ban ce mishi happy kaza, ban yi, kuma a haka zan tsaya saboda ni ban san yana yi ba. Jama'a muna gane wannan? Don haka wani abin ita aƙida ba wani abu ba ne face cijewa fa. Na Annabi Ibrahim, inna bura'a minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, da bara'a ya fara, mun farabu, kowa yayi wurinsa, abinda kuke bauta ma mun rabu, kowa yayi wurinsa. So don haka in dai ba za ka iya bara'a ba, ba za ka iya yin aƙidar tauhidi ba, domin ba a tauhidi sai da alwala'u wal bara. Abinda ba ka yi ba ka yi, amma wannan bai hana ka ɗinka masa riga. Ba ɗan uwan mahaifinka ba ne? Ka ɗinka masa riga, ka sai masa abinci, kana da hali sai masa gida, kyautata masa, janyo shi zuwa ga musulunci. Duk abin da ya dace na kyautatawa kai masa. Idan ka ba shi kuɗi ya je bayar a coci, ba ruwanka, kai ka taimake shi ne don ka sai na da haƙƙi a kanka na zumunci, sannan ka sada wannan zumuncin. To wannan zumuncin da ka sada, baka aike shi ga abin da zai da kuɗin ba, kai dai ka bashi, shikenan ka zauna lafiya, ba abin da ya shafe ka. To Allah ya ɗora mu akan daidai. Shikenan ko da saura? To akwai wani ɗan uwa mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, yana neman a sa mata sa mashi ita cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya ba ku haƙurin wannan rashi da aka yi, Allah ya sa aljanna shine makoma. Wa'anda ba su da lafiya gida da asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Babu ko shakka mutane da dama na fama da rashin lafiya wuri daban-daban asibitoci, kuma ana buƙatuwa zuwa ga ainihin addu'o'i na rashin lafiya. To muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su lafiya. Akwai abin da na biyu na ƙarshe da zan so in rufe da shi. ‘Yan uwa, da yawa mukan yi magana akan matsalar ƙabilanci, haka ne? Rigima da ake so a haɗa kullum a hassasa tsakanin Hausawa da Fulani, wannan abin shiryo shi ake yi. Mun yi bayani a karatu, mun yi bayani a huɗuba, mun lurar, amma abin kullum ƙara tasiri yake. Mu yi hankali da irin su Jaruma Hausa da ƙungiyoyin mutanen banza masu neman su kawo mana fitina. Da Bahaushe da Bafulatani abin da ya haɗa su shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma wallahi ba mai iya raba su.
Don an samu wasu tsiraru daga cikin Fulani suna kai wa mutane hari, ba da sunan Fulani suke ba, da ra'ayinsu ne su wa'annan masu saɓan Allah. Akwai bayin Allah Fulani da ba sa ciki, kuma su ne mafi yawa. So wala taziru waziratun wizra ukhra, ba zai yi mu kama sauran al'umma gaba ɗaya da laifin wasu tsiraru ba, babu adalci. A lokacin Boko Haram wasu na kallon dukkanin Babarbare a matsayin ɗan Boko Haram. Wannan babu adalci, ba insafi. Wasu tsiraru ne suka kawo ra'ayinsu. Al'umma guda ba za ka iya ce mata 'yar ta'adda ba saboda wani mutum. Don haka mu yi hankali da matsalar ƙabilanci da ake cusawa cikinmu. Sannan muna ƙara yin kira, matsalar 'yan bindigan nan ba mu yi tsammanin ta tsawaita haka ba. Matsalar 'yan bindiga, tunda yanzu an ɗauki matakin yaƙi da 'yan bindiga daga wasu gwamnoni na jihohi, ba za mu ce ba a yi daidai ba, an kyauta, dama haka muke fata daga wurinsu domin tsare rayuka da dukiya. Amma duk da haka muna ƙara ba da shawara ga waɗannan gwamnoni, ku daina yadda da zugan masu zuga ku cewa babu sulhu. Faɗin babu sulhu saɓawa Allah ne. Sulhu ai alheri ne. Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne. Idan wani ɗan bindiga ya ga ya tuba, ya ga cewa abin da yake ba zai kai shi ba, sai ya baro dajin nan ya zo ya nemi cewa zai aje makaminsa ya tuba, wa ya isa ya rufe wa bawa ƙofar tuba? Akwai wanda ya isa? Idan da ana rufe ƙofar tuba, wanda ya kashe mutum 100 za a buɗe masa ƙofar tuba? To mutum 100 ya kashe, amma kuma an buɗe masa mai ƙofar tuba. Ƙila wanda kake magana bai kashe 100n ba. Ya kamata mu koya daga karantarwar manzan Allah. Idan ya zo ya tuba dan Allah, kuma ya bari dan Allah, ya nuna nadama, ya bi abubuwan da ake bi, ya ce ya bari, yana son a yi sulhu, sai a karɓe shi a yi sulhu da shi domin a samu zaman lafiya. Wala Allah ya zama ma wanda zai nuna muku hanyoyin da za ku bi don a murƙushe abin. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Daga ƙarshe ina da cikin iyalaina wanda za a yi wa aiki gobe na haihuwa, da fatan 'yan uwa za a sanya ni cikin addu'a. Abubuwan bana ya zo da haka, ana ta abin nan ɗin aiki. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa a yi lafiya kuma a yi cikin nasara. Da fatan 'yan uwa za a sanya mu cikin addu'o'i, musamman abin da ya shafi sujada. Muna buƙatar addu'o'i a cikin sujada domin nan ne inda bawa ya fi kusa da Ubangiji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.